بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Asabar ce da ta daidai da 29 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1434, daidai da 12 ga watan Januwari shekara ta 2013. Wannan shine ƙasar na 65 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alfatwal Hamawiyyatul Kubra, wallafar Sheikhul Islam Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan ba manta ba, mun faɗa mun sake maimaitawa cewa Ibn Taymiyyah ya rubuta wannan littafi ne don ya zama jawabi game da wata tambaya da aka rubuto mishi daga garin Hama ta ƙasa ainihin wato Suriya. Ana tambayin shi cewa, ala gafarta malam, mutumin da ai ayoyi na Alkur'ani waɗanda suke bayani dangane da siffofin Allah Maɗaukakin sarki da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama waɗanda suke siffanta Allah, mecece ma'anarsu? Menene malamai suka faɗi dangane da ainihin wato ma'anoninsu daga cikin ainihin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa? Mun ji cewa Ibn Taymiyya ya kawo mana maganganun manyan malamai har ya tike akan babban malami al-Imamu Abu Abdullah Muhammad bin Khafif, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Wanda mun kawo ƙarshen wannan magana, za mu tashi kuma wata gaba wadda Ibn Taymiyya yake magana akan daga cikin sufaye mutanen kirki waɗanda ainihin suka zo daga baya-baya. Za mu ji cewa Sidi Abdulkadiri insha Allahu ta'ala. Amma ina so in maimaito mana waccan gaba wadda muka fara magana akan 'yan ɗariƙa waɗanda suke da aƙida ta wahadatul wujud, cewa komai Allah ne, da 'yan ɗariƙa waɗanda suke da aƙida ta hululiyya, cewa dalilin da ya sa ake tabbatar da komai Allah ne, e to shi Allah ne ya shiga cikin komai ɗin, don haka sai komai ɗin ya wayi gari sai ya zama Allah. Waɗannan aƙidun guda biyu, haƙiƙanin al'amari abu ɗaya suke kaiwa zuwa gare shi, amma suna da bambanci. Domin waccan tana cewa ne komai da ka gani shi ne Allah tun farko. Wannan ko tana cewa tun farko komai da ka gani halitta ne, amma sai Allah ɗin ya shiga cikin komai, to sai wannan abin ya waye gari sai ya zama shine Allah. Na daga cikin misalansu da suke kawowa na hankali, sai su ce baka ganin aljani in ya shiga ainihin jikin mutum, mutumin ne, amma kuma in ya zo fara magana sai ka ji ana cewa ga shi ga aljani yana magana, amma sanda ake nunawa wa ake nunawa? Mutumin ake nunawa, amma kuma sai ana nunawa yanzu ana cewa ga aljani, kana ji kana gani yana magana. Sai suka ce ka gani, ire-iren waɗannan misalan wanda ya fi kowa ƙwarewa da su a zamanance a yanzu da Hausa shine Shehu Ɗahir Bauchi, babban shehin ɗariƙar Tijjaniya a wannan yankin na arewacin Najeriya. Wannan misali ya fi komai nuna jahilci da wauta da rashin fahimtar haƙiƙanin yadda al'amari yake, domin da za ka ɗauko misalin halitta da halitta in sun saje da juna, da kuma misalin ka ce ainihin mahalicci ya saje a cikin halitta, ba za ka taɓa ainihin ɗaukan wannan misalin ba, domin shi Allah Maɗaukakin sarki ba a buga mishi misali da ainihin halittun shi. Walillahi masalul a'la, Allah misalin shi maɗaukaki ne. Duk wata halitta ko misalinta ba zai zama ainihin kamar Allah ba. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq, mai halitta da wanda baya halitta ɗaya suke? Ba ɗaya suke ba. Don haka zan ɗauko mana daga gabar da malam ya ce wallazina ikhtaru. Malam Muhammad Abu Abdullah Ibn Khafifin yake cewa wallazina ikhtaru qawlu a'immatina, maganar da muke zaɓe.
Ita ce maganar shugabanninmu na sufaye, mutanen kirki, mabiya sunna: tarkul mira'i fi dini, barin jayayya a cikin addini, wal kalamu fil imani makhluqun aw ghairu makhluq, da kuma barin magana dangane da cewa shin imani halitta ne ma ko ba halitta ba. Wannan maganar gaba ɗaya amma batta, domin bata taso ba. Mun yi bayani a can baya kamar yadda muka faɗi a wurare sau da dama muka zo karatun wannan wuri. Ibn Khafif ya ce: wa man za'ama anna ar-rasula wasitun yu'addi wa anna al-mursala ilaihim afdalu, wanda ya riya cewa manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama ɗan saƙo ne da ke isar da saƙo tsakanin Allah da bayi, sai dai kuma wa annal mursala ilaihim, waɗanda aka aiko shi zuwa gare su, afdalu, sun fi shi falala, fa huwa kafirun billahi, wannan mutum ya kafirce wa Allah. Wa man qala bi isqatil wasa'it ala al-jumla, wanda yake kuma tun azal, tun farko ma ya ce gaba ɗaya tsakanin Allah da bayi babu wani ɗan saƙo, faqad kafara, shi ma ya zama kafiri. Idan ka ce babu manzanni, mutane suna karɓo shari'a ne daga Allah kai tsaye, ka zama kafiri. Idan ka ce akwai manzanni, sai dai kuma waɗanda aka aiko wa manzannin sun fi manzannin daraja, ka zama kafiri. Me za ka faɗi ka zauna lafiya? Shine ka yadda akwai manzanni, kuma manzannin sun fi jama'ar da aka aiko su daraja. Wannan kawai shine zaman lafiya. Amma sufi sai ce a'a, dole in aka yi dama shi hagu zai yi. Yanzu akwai wata gaba da karatu zai yi karatu, wadda maganganun da na zo ne muku makonni da suka gabata, wadda hannun raddi akan Adamu Adamu, shin ɗan Shi'a ne shi ko ɗan ɗariƙa ne, sannan da kuma amfani da jaridu wajen yaɗa manufofinsu da kuma bayyana ire-iren waɗannan. Akwai littafi sukutun da guda Ali Hassan ya rubuta. Kowa ya tattali kuɗin da zai sai littafin, don littafin aƙalla muna nan da shi kofi 500. Zan zo da shi, zaka gane sirrin alaƙar 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙu da kuma salon da suka ɗauka a duniyar yau ta hanyar amfani da jaridu. An fahimta jama'a? A daidai wannan lokacin ne insha Allahu ta'ala nake fatar an buga ko ba a buga ba, ta yiwu ma ko da zuwa karatu na gaba zan zo muku da raddi shafi 2 da muka yi, muka ce jaridar ta buga, amma editan sai ya ƙi bugawa. Saboda me? Saboda cewar wai to ai shi bai san abin ya zama yanzu rikici na ƙungiya da ƙungiya. Muka ce me yasa ba shi ya rubuta? Yayi na ɗaya, yayi ƙarya game da cewa Salatul Fati tana cikin Ashifa, mun ƙaryata shi. To da raddodin da muka yi a nan, to ba sai a hana shi buga na biyu. To kuma sai aka ba shi dama ya buga na biyu. A na biyu kuma ya nuna jahilcinmu, cewa mu ba mu karatu ba. Ya kawo ƙa'idoji guda shida wanda mai ta'alimi ya kawo: akhi lan tanala al-ilma illa bi sittatin, sa'unbika an majmu'iha bi bayani, zaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulghatun wa irshadu ustazi wa tul zamani. Ya kawo, sai yake cewa waɗannan ƙa'idojin guda shida sai in ka bi su ne tukuna sannan za ka san karatu. Sai ce to waɗannan yan izala ba su bi su ba, ba su ma san su ba, don haka ma suka ce littafin ta'alimi ba kyau. Idan an samu wani ɗan izala ya ce littafin ta'alimi babu kyau, ɗayan magana biyu ce, domin muna da girman mu da wayan mu. Daga cikin malaman izala, na'am, akwai waɗanda suka magana, amma ga yadda suka yi ta. A cikin littafin ta'alimi akwai mujazafat. Littafin ta'alimi yana koyar da kai ladubba ne da hanyoyin koyon ilimi. To amma wannan malami ba Hanafi sai ya biya kawo wasu ƙa'idoji waɗanda yake sun saba ma shari'a. Wannan shine wajihin da malaman izala suka yi sukar littafin ta'alimi, kuma wannan suka ba inda zaka je ka kare littafin ta'alimi a ƙarƙashinta. Babu shakka akwai waɗannan munanan kurakurai waɗanda ɗayan abu biyu ne: in ma wajen karantar da wannan littafin a rinƙa ana bayyana sharrorin da ke ciki, to kuma wannan yana da haɗari a babin karantarwa, shine ɗalibi sabon shiga A zo karantar da shi ladubba, sai ka gama karantar da shi wani ladabi, sai kuma ka ce mai amma wannan ba daidai ba ne, to ba zai fahimta ba. In ba haka ba, a yi wa littafin ta'alimi ɗin ɗayan abu biyu kuma, shine in ma a yi ta haƙiƙin shi kamar yadda aka samu wani yayi, amma kuma ta haƙiƙin bai tahzibin masail ba, don haka ta haƙiƙin nashi bai da amfani, gashi muna da shi a makarantar nan. In ma a yi ikhtisarin littafin, wanda wannan ikhtisarin ma ba zai isar ba. To menene abin da ya fi dacewa? Shine abin da da yawa daga cikin malaman Ahlus sunna suka yi, su tashi su rubuta littafi sahihi dangane da babi na koyon ilimi, tare da cewa malamai dama sun yi waɗannan abubuwa da yawa. Al-Imamu Ibn Jama'a ya rubuta littafin shi Tazkira fiye da shekaru 700 yau. Ibn Abdulbarr ya rubuta Jami'u Bayanul Ilmi wa Fadlihi fiye da shekaru 800 yau. To amma a wannan zamanin malamai sai suka dubi cewa abin da ya fi dacewa a tsaya a yi rubutu wanda yake takaitacce mai inganci. Don haka Bakar Abdullahi Abu Zaidin, Allah gafarta mishi, yayi Hilyatu Talibi Ilmin. Malamin shi Usaimin, tsarki ya tabbata ga Allah, ya ɗauki littafin yawa sharhi, ya karantar da littafin. Haka kuma a Rashiya, Malam Hussein, ɗaya daga cikin almajiran Muhammad Nasiruddin Al-Albani, shi ma ya rubuta littafi ainihin dangane da ladubba na neman ilimi. Waɗannan irin littattafan suna nan sun fi a ƙirga, waɗanda sun isar mana, ba ma buƙatar sai an karantar da littafin ta'alimi. Domin shi ilimi na daga cikin abubuwan da ake a cikin shi shine kullum a rinka jaddada shi. Amma cewar wai ba mu san littafin ta'alimi ba, wannan magana maganar banza ce. Mun muƙabalanci Adamu Adamu, shi a gidan uwar waye san littafin? Ya iya karatu da Larabci ne tukuna? A ina je san littafin shi har da zai ce ba mu san littafin ta'alimi ba? Mun san littafin ta'alimi ciki da waje, ɗaka da waje, sai dai abubuwan da ke cikin shi da muka suka a kai mun yi ne a bisa ilimi. Yau inda ba mu san shi ba, kawai za mu soki littafin ne suka ta jumla, amma mun yi wa littafin naƙadi ne, naƙadi na ilimi dangane da abubuwan da suke ciki, waɗanda yake ana neman a mai da malami a matsayin Allah, ana neman a mai da malami a matsayin annabi, ana neman a mai da malami a matsayin ainihin wato mai wankan gawa, shi kuma almajiri ya zama kamar gawa. Don haka duk abin da malamin ka ya, karkace lima, karkace me yasa, duk abin, to duk waɗannan abubuwan sun saba. Dalilin da yasa muka yi sukar littafin ta'alimi kenan. Akwai wani abu na gargajiyar ilimin ƙasar Hausa wanda mu ahli sunna ba mu san shi ba, shi yasa muka daina karantar da shi, ko kuma muka yi raunin karantar da shi. Na'am, ba ma musu, kamar yadda cikin ku 'yan ɗariƙa da 'yan Shi'a akwai waɗanda ba su san ƙawa'idi, Ahalari, Ishmawi, Iziya, Risala, Askari, Qurtubi, Muktasar da Mudawwana ba. Mu ma mun yadda akwai a cikin mu, amma wannan ba dalili ba ne kuma mu ce duk 'yan ɗariƙa ba su sani ba. To mu ma ba dalili ba ne a yi mana jama'u a ce dukkanin mu ba mu sani ba. Amma maganar sukan littafin ta'alimi, ba mun soki littafin ta'alimi ba ne wai saboda ba mu san karatun shi ba, ko kuma waɗannan matakaiya na ilimi wai ba mu taka su ba. Waɗannan shine su ne dunkulallun abubuwan da ke cikin article ɗin Adamu Adamu na biyu. Ya koma yana suka ahli sunna gaba ɗaya da cewa suna fama da jahilci ne. To daga nan ne za ku gane cewa dole ne ahli sunna, musamman na Najeriya, su dawo cikin taitayinsu, su buɗe littattafai na sunna ire-iren waɗannan su karantar. Ai ba wanda zai zauna yana karantar da waɗannan littattafan kuma wanda za a zarge shi da jahilci, sai dai a zarge shi da cewa ba wahabi ne. Wannan kuma madalla, in kana tabi'u Ahmadin mutawahhiba fa ana al-muqirr bi annani wahabi, anfi sharika an al-ilahi falaysa li rabbun siwa al-mutafarrid al-wahabi. Eh, wannan dan an soke mu da wahabiyanci, wallahi daraja ce, daraja ce. Mu bawan Allah ne alwahabu, mu babban Allah ne alwahabu. Mun gode, wannan ba illa bace, saboda mun kore shirka, ba mu yadda da laya ba, ba mu yadda da guru ba, ba mu yadda da durƙuso ba, ba mu yadda a je wurin ƴan tsubbu ba. Wallahi wannan daraja ce gare mu. Don haka duk inda ake neman wahabiyawa, wallahi ka tafi da nisa ga mu, wallahi ka tafi da nisa ga mu.
Allah madaukakin sarki ya ƙara mana ƙarfi kuma akan aƙidanmu da imaninmu. Saboda haka jama'an musulmi, kun ji waɗannan maganganu. Bayan waɗannan maganganun, ba ku manta ba, karatun da ya gabata duk mun tattauno inda malam ya ce a duba littafi kaza, a duba littafi kaza. A yau za mu yi cikamakin karatu ne kaf game da wannan ainihin zindiki wanda malam a cikin sharhi a ƙasa yake cewa to duk waɗannan aƙidoji na wahdatul wujud ko wahdatul mawjud, domin ka koma cikin yan ɗariƙo za ka ji wani ya ce wahdatul wujud, wahdatul mawjud, duk dai abu ɗaya ne. Alwujudu da almawjudu dukkaninsu suna bayuwa ne zuwa ga ƙoƙarin tabbatar da waɗannan alka'inat, waɗannan halittu da ake gani, to wahdatuha, cewa dukkanin tattaruwarsu da tsuntsu da kaji da duk wata halitta, awaki da mutane, jakuna, dukansu, to wahdatuha fi ilahiyatul ilah. Kuma wani abin mamaki, kamar yadda za ka yi mamaki daga cikin littattafan nan da ainihin za mu zo mu tattauna maganganu a kansu. Tun a zamanin su Biqa'i da suka yi raddi ga Ibn Arabi, aka samu wasu hudasa sin ko hadasatu sin, wasu samari waɗanda yake kawai zaƙin larabci ya ja su, suka je suna ta sharhin maganganun Ibn Arabi. Daga haka sai kafircin ya ƙara fitowa ƙarara. Ga shi haka yanzu ga wani shi ma, wani Doktor Abdul Jalil da wani ainihin Doktor Ahmad Mahmud Al-Jazzar. Wannan Doktor Abdul Jalil ibn Abdul Karim Salim ya yi littafi ne ce Wahdatul Wujud inda Ibn Arabi, aƙidar cewa komai Allah ne a wurin Ibn Arabi. Abin da yake ƙoƙarin sharhanta aƙidar, sai ga abin ya ƙara fitowa ƙarara, amma kuma shi yana ganin wai kare shi yake yi. Haka shi ma wannan alfana'u wal hubbul ilahi. Fana'i, fana'i shine kai ta zikiri, kai ta zikiri tun kana bararrajewa har ka narke gaba ɗaya saboda soyayya Allah, gaba ɗaya a neme ka a rasa, ka narke kawai gaba ɗaya a cikin abin nan. Don haka a wannan lokacin idan mutum ya fana'i, to ba zai ji yunwa ba, idan haka da kai ba zai ji ba. Shine ka ji wannan ɗan ɗariƙa da muka sa muku kaset ɗin shi ran yake cewa in aka datsa kan shi ma kan zai dawo kawai ya saboda ya riga ya fana'i. Wato kamar handset ɗinka ne, idan kana kira wani lokacin ka san yakan yi hooking. A duk yadda kai kai ka kashe ba zai ba, sai ka zara batirin ko? To shine ma'ana fana'i. Handset ɗinka ya riga ya fana'i, sai ya cinye credit ɗinka. To in suka yi fana'i ɗin nan, abin da suke nufi shine ya riga ya fara Allah, Allah, la ila, Allah, Allah, la ila. To tun yana jin sautin wani abu sai daina ji, tun yana ganin wani abu, yanzu ba abin da yake gani, ya riga ya fana'i saboda soyayyar Allah. To yanzu ya narke a cikin Allah. Ko an fahimta? Shine na baku labari. Wani jami'in hukuma alhazai ne, wata rana an je taron malamai na alhazai, ya ce, "Malamai, ku bayyana mana wannan abu daidai ne ko ba daidai ba, a ce mutum ya je Madina kafin a tafi aikin hajji, yana zuwa aka ce ga inda kabarin Annabi yake, kawai sai ya faɗi, sai ya ce jikin shi ya mutu saboda ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Don haka yanzu ba zai iya yin komai ba." Aka ce a tashi a yi sallah, ya ce ai ba zai iya ba. To miƙe tsaye, ya ce ai ba zai iya ba. Ya yi zama irin na 'yan shawun larab. Ko ni aka ce sai ce ba zai iya. To yanzu yana ya fara ya kama hanyar fana'i ne, fana'i fil hubbi, ya narke ne a cikin son manzon Allah. Don haka baya jin yunwa, baya jin kishirwa, ba kashi, ba fitsari, ba wani abu. Ya ce wannan abu daidai ne? Sai na ce ba daidai ba ne. Shi ne wani zindiki yana wurin sai kawai da kai haka. To can dai sai bai samu damar magana ba, sai da taro ya taro, an ba shi dama ya magana, wai sai sake waiwayar matsalar bayan an wuce ta. Yanzu mutum saboda ƙaunar manzon Allah ya kasa yin sallah, ya kasa yin azumi, a ce wannan ba daidai, ya kasa yin tashi ya abin nan ba daidai ba ne. Nace wallahi ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ba wani ba ne, Malam Makari Sa'idu ne.
Wai dan me wai za a ce wai mutum ya yi kai irin wannan hali, wai za a ce wai ba daidai ba ne? Wallahi ba daidai ba ne. In ma mahaukaci ne, to shikenan shari'a ta faɗa kan shi. In ma zindiki ne, arne, don haka kawai sai dai a hukunta shi da hukuncin kafirci. Amma babu wani wanda ƙaunar manzon Allah za ta kashe mishi jiki ya kasa sallah, ya kasa yin aikin hajji, bai faje aikin hajji ba, don jikin shi ya mutu ne, ba zai iya komai ba. Sai na ce idan ba haka sahabbai suke yi kaf, da ba su ruwaito mana wani abu daga manzon Allah ba. Kana fitowa an ga manzon Allah sai ka narke. Sa Abu Hurairah su yi, su yi, su yi, su yi, su tashe ka kaki. Sa Aliyu su yi, su yi. To shikenan duk sahabbai sun kare, da ba a yi jihadi ba. To haka wancan zindiƙin Nasir Kabara shi ma ƙarshen rayuwar shi sai daina zuwa masallaci gaba ɗaya, da salawatul hamsi da sallar juma'a da sallar idi gaba ɗaya sai daina zuwa sallah, ya daina zuwa masallaci. Saboda a masallacin sarkin Kano akwai wasu waɗanda suke almajirai ne, suna nan suna zaune, su kuma zikiri suke, amma su nasu zikirin cewa suke "Ɗan Amina baban Zara ɗan Ami." To shi kuma da ya ji an faɗi manzon Allah sai suma, saboda tsabar hubbu da shauku. In dai aka faɗi manzon Allah sai suma, sai ji jikin shi ya mutu. To sai ga to da rinka samun wannan attack din, wannan rinka zaman shi a gida. Don haka har ya mutu baya zuwa sallar juma'a, baya zuwa salatul khams, saboda ka a ambaci manzon Allah. To kenan kaga duk gidan shi ba ambatan manzon Allah. Don ba haka ba, da duk gidan sai su mutu kenan, ko kuma kullum zai zama a sume. Da zaran an ce manzon Allah ko kuma qala Rasulullahi sallallahu, shikenan in ya suma, in ya fara wagar zai faɗo, da wani ya sake cewa sallallahu alaihi sai ya sake komawa. Saboda haka mutane kun ɓace daga hanya da take daidai kawai, amma kun je kuna ta cika baki cewa ne akan shari'a kuke, saboda kawai an samu Ahlus sunna irin su Abubakar Gumi ne ma waɗanda suke bin ku suna shafa kanku. Arnan banza, arnan wofi, waɗanda kimar ku wallahi bata kai kimar Fir'auna ba. Wallahi Fir'auna ya fi waɗannan mutanen kima a cikin kafirci ba. Saboda Fir'auna daga waje ike nashi kafircin, waɗannan sun shigo cikin gida ne. Fir'auna bai wa addinin Annabi Musa dameji ko misƙala zarratin ba. Waɗannan arnan wallahi sun yi wa addinin manzon Allah dameji. Wa qalu sakirna bi hubbil ilah wa ma askara alqawmu illa alqisa. Sai ka ji suna cewa wai sun bugu ne, mutum ya shiga maye, sai ga mutum yana layi, yana tangadi, wai sakirna bi hubbil ilah, wai ƙaunar Allah ce ta sa mun bugu, mun yi maye. Malam ya ce wa ma askara alqawmu illa alqisa. Arna sun ci sun ƙoshi ne, suka yi rawa, shine kawai sai suka ji kana jin yunwa, wallahi ƙarya ne kace ka bugu saboda ƙaunar Allah. Duk waɗannan abubuwan jama'a, wallahi azim, ana buƙatar ne wallahi a yi juye ban ƙwaryata. Shine abin da Al'allamatul Biqa'i ya yau ya rasu shekara 885 ya rasu, yau kusan shekarar shi 500 da wani abu da rasuwa. Almajirin Ibn Hajar ne mai Bulugul Maram. Gashi ya rubuta wannan littafi Musri'ut Tasawuf, mai kifar da sufanci, mai buge sufanci, au Tanbihul Ghabi ila Takfir Ibn Arabi, ko kuma faɗakar da wawa zuwa ga cewa Ibn Arabi kafiri ne. To asalin saƙon da littafin yake ɗauke da shi kenan. Ƙoƙari ake a tabbatar maka da cewa Ibn Arabi da ka jarabtu da son shi, wallahi ba musulmi ba ne, arne ne. To sakamakon wannan, ka je ka karanto littafin tun daga farko dangane da tarihin Ibn Arabi da tarihin duk wasu abubuwa da ya yi baki ɗaya. Ga wani babi wanda malam ya ce al-mukaffiruna libn Arabi, manyan malaman duniya waɗanda suka kafirta Ibn Arabi. Daga shafi na 150 zan fara karatu, za ka yi karatu kusan har shafuffuka wajen 40 duk akan wannan matsala ce. Don haka zan taƙaito mana abubuwan ne. Ba shi malam ya ce wa qad sarraha bi kufri hadha ar-rajuli. Wannan mutum an samu malamai sun fito ƙarara sun ainihin kafirta shi. Gashi mai ta'aliki ya ce yaqsidu Ibn Arabi, wato yana nufin Ibn Arabi. Wa man naha nahwahu Haka nan duk waɗanda suka bi tafarkin da Ibnu Arabi ya bi, to duk waɗannan ainihin malamai sun kafirta su fi misli hadhihi al-aqwal adh-dhahira fi ad-dalali, dangane da ire-iren waɗannan maganganu waɗanda suke a zahiri ne, a sarari ne, waɗannan maganganu ɓata ne. Jama'atun min al-ulama al-a'lam, manyan malamai, tarin manyan malamai sun fito ƙarara sun kafirta wannan mutum Ibnu Arabi. Mashayikhul Islam, waɗanda shehunne ne na musulunci, kama naqala anhum al-imam Shihabuddin Ahmad ibn Yahya ibn Abi Hajala at-Tilmisani al-Hanafi fi kitabihi alladhi sannafahu fi dhalika. An samu Ibnu Abi Hajala at-Tilmisani ya rubuta littafi, shi asalin littafin ya hikaito tattaruwar malaman da suka kafirta Ibnu Arabi ne akan waɗannan maganganu. Wa kaza naqala ba'd zalika al-imam Sayfuddin Abdul Latif ibn Bilban as-Saudi. Haka nan aka samu babban malami mai suna ainihin Saifuddin dan Abdul Latif, wanda ainihin wato an haife shi hijira na da kusan shekara 600 da ainihin 50, kuma ya rasu 736. Wannan malami as-sufi, sufi ne, fi juz'in, a wani littafi ƙarami da ya rubuta, naqalahu anhu Ahmad ibn Aqash al-Harrani, qala, ya ce wa qad kataba kullu man raqaba Allah ta'ala, duk malamin da yake tsoron Allah madaukakin sarki, wa khashiyahu, kuma yake kula, yake ainihin wato firgici, yake da tsoron al'amarin Allah, to haƙiƙa ya ainihin yi rubutu dangane da wannan malami. Wamtana'a kullum min at-tanbihi makhafata ghairihi, wamtana'a kullum min at-tanabbuh makhafata ghairihi wa ghashihi, fallazi kataba qama lillah. Malamai sun kasu kashi biyu. Malamai waɗanda suke jin tsoron Allah sun yi rubutu dangane da Ibn Arabi. Waɗanda kuwa suke jin tsoron wani wanda ba Allah ba, su kuma sai suka hana hannunsu daga rubutu, kuma suke jin tsoron kar wani ya haifar musu da wata bala'i. To sai malam ya ce fallazi kataba, duk malamin da ya rubutu game da waɗannan mutane, qama lillahi ta'ala bi lawazim fardihi, ya tsayu ne da abubuwan da Allah ya lazimta mishi na farilla. Wallazim tiha, malam mai ta'liqi ya ce wannan wurin mai yiwuwa wallazim tana'a ne, wanda kuwa yaki fa huwa al-mas'ulu an zalika fi yawmi ardihi, Allah zai tambaye shi a ranar da Allah zai gabatar da shi gaban shi. Fa in za'ama annahu taraka khawfal fitna min al-mukhalifina, idan mutum ya ƙi rubutu game da wannan malami ya ce wallahi yana jin tsoron fitina ne saboda waɗanda za su saba mai, yana jin tsoron kada 'yan ɗariƙa su ce kaza, kai ya je neman aure a hana shi, kai ya je neman muƙami su ce ba za su zaɓe shi ba, kai ya je kaza, kar su tashi su yi shi kaza. Malam ya ce fatilka mihnatu fi dini bima wajaba ala kulli alimin min at-tabyin. To wannan kuma yana daga cikin fitina wadda Allah madaukakin sarki ya mai da ita jarabawa wadda ta wajaba kowane malami ya tsaya domin ɗaukar ta. Baka da ikon da baka ce kai malami ne ba wata jarabawa da za ta same ka. Shine kullum abin da nake faɗi daga waɗannan afrahul mutafalsifa, wato waɗannan 'yan tsaki masu da'awa cewa wasu salafiya ne. Iyakaci za su ce salafiya ne in an zo karanta wani littafi, da zaran matsala ta taso suka ji za ta ja musu bala'i, sai ja baki ya shiru, sai ce wa malaman salaf sun ce in aka kai irin wannan wai ai shiru. Ka ji matsoraci. Shi wa abin da yake gani kawai, a'a, in dai za a bayyana fa'ida a ce ya san mazhabin salafiya, yana da digiri daga jami'an Madina, ya yi karatu a jami'an Masar, ya yi karatu wurin hannun wane, to wannan yanzu zai zo ya karatu. Amma wata matsala ce da za ta ruguntsuma shi da gwamnati ko da 'yan ɗariƙa ko 'yan shi'a, sai ja baki ya shiru, balle Boko Haram masu bindiga. Ko kun fahimta? Duk waɗannan masu ƙarin salafiya, kowanne shaiɗani da Boko Haram suka ɗauki bindiga, sai ja baki sai shiru, sai ce wa abu ya kai matsayin fitina. Shikenan. To shikenan yanzu sai a bar sai su gaba da batar da jama'a, sai a bar sai su ta ainihin barna a bayan ƙasa, eh, saboda zulumi yana tsoron fitina. Abin da malam yake ƙoƙari ya faɗi a cikin wannan magana jama'a shine malamai da suka tashi dangane da Ibn Arabi sun yi rubuce-rubuce saboda sun yi ne don Allah. Amma duk wanda ya ƙi rubutu akan haka, to wannan kuma ya rage tsakanin shi da Allah. Kenan duk wani ɗan bid'a in ya bayyana kuka ga cewa yana yaɗa barna, dole ku tashi ku wa'azi, dole ku raddi akan shi da gwargwadon yadda buƙata ko hali ta kama. Can sai malam ya ci gaba da cewa daga can ƙasa, wa qala Salahu Khalil Safadi fi tarihi. Al-Khalil Safadi a cikin tarihin shi, in ka ji an faɗi wannan as-Safadi a cikin littafin shi,
ga littafin nashi na Wafayatun ko kuma Alwafi bil Wafayat, gashi nan Khalil as-Safadi,
Ibn Khallikan, Alwafi bil Wafayat,
mujalladi 28.
Gashi Alwafi bil Wafayat, Salahuddin Khalil As-Safadi. Gashi wannan littafin, ka je ka ɗauka, za ga maganganun da ya dangane da Ibn Arabi. Ga sunan, su ne zan karanto mana yanzu. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Don ku gane, wai sai a zo a ce wai wannan maganar in ba ku 'yan izala ba ko 'yan salafiya masu ƙoƙarin tada fitina, wa yake magana akan Ibn Arabi? Waɗannan masu yin maganganun nau'i biyu ne. Na ɗaya, 'yan ɗariƙo. Amsar da za a ba sai a ce na'am, bai kamata a yi magana akan Ibn Arabi ba tun da ya mutu. Amma kuna yaɗa aƙidar shi ko ba ku yaɗa? Kuna yaɗa. Don haka yanzu ane wa Ibn Arabi raddi ne saboda shi ne uban ku a aƙidar, sannan ku kuma ane muku raddi saboda kuna yaɗa ta. Na biyu sai 'yan brothers, 'yan ikhwan da 'yan umma da 'yan boko waɗanda suke gina masallaci saboda dabara su ce su ba za su sa wa kansu wani suna ba, su musulunci kawai. Amma daga ƙarshe sai ga suna kare duk wani ɗan bid'a, sannan duk wani mai sunna ba sa ƙaunar shi. Waɗannan irin 'yan bokon su kuma ta ce to wace fa'ida ce mutumin da ya rasu shekaru aru aru a zo ana magana shi? Ai ana bata mutane lokaci ne. Gaskiya ne, sai mu ce ku je ku faɗa 'yan shi'a wannan maganan da gaske kuke. Daga cikin waɗanda suka mutu ake zargin su akan sun yi mugun abu, akwai waɗanda suka fi sahabbai daɗewa ne? Ɗan shi'a suna zagin su saboda suna zargin su da wasu mugayen abubuwa. Kun je kun gaya wa 'yan shi'a wannan irin abin bai da fa'ida? Sai mu in mun zo muna magana waɗanda suka rasu bayan bayan zamanin sahabbai, muna kawo maganganun da suka yi na kafirci ana hukunta su. Akwai wani ɗan shi'a da yake iya buɗewa ya karanto daga littattafan malaman musulunci na halayen sahabbai munana waɗanda sakamakon haka aka kafirta su? Babu. Amma mu muna buɗewa ne daga littattafan malamai waɗanda littattafai ne an san su, muna faɗin laifuffukan waɗannan mutanen. Saboda haka ku kiyaye, wallahi wannan da'awa za ka yi ta ko hatta wayo in baka da shi ko sai sun yi maka, za su yi maka wayo. Ta ce wace fa'ida ce mutane sun daɗe da rasuwa ba su ku shiru a kansu ba? Sai a ce gaskiya ne, da gaske kake, eh, je ka faɗa wa 'yan shi'a. Amma za ka ga waɗannan 'yan brothers da waɗannan 'yan umma ba za su taɓa samun 'yan shi'a cewa wannan abin da kuke ba daidai ba ne. Amma in ka zauna kai da su ko za ka ji sun ce 'yan shi'an nan wannan abin da suke saba daidai ba ne. Za ce a magana ba ta da amfani ni a wurina don ni ba ɗan shi'a ba ne. Je ka gaya musu ko kuma ka yi wa'azi a masallacinka. Jama'a kuna fahimta? Don haka sai malam yake cewa samitu Abal Fatihi ibn Sayyidin Nas, ya ce na ji malami na Ibn Sayyidin Nas al-Ya'mari kenan, yaqulu, shi ko malami na cewa yake sami'tu Ibn Daqiq al-Eid, na ji malami na Ibn Daqiq al-Eid, shi ko malami na Ibn Daqiq al-Eid yaqulu cewa yake sa'altu Ibn Abdussalam, na tambayi malami na Ibn Abdussalam, malam mai Kitabul Qawaid, an Ibn Arabi, nace mishi game da Ibn Arabi. Faqala, sai ya ce huwa shaykhun su'un kazzab. Yace ai wannan shehi ne mummuna ko mugu maƙaryaci. Ha yaqulu bi qidamil alam, yana cewa duniya tunda take haka take, babu wanda ya taɓa halitta ta. An gane? Wala yuharrimu farjan, kuma ya ce a duniya ba wani farji da yake haramun.
Duk matar da ka samu kawai kwanta da ita, ba wata mace ta haram. Ka ji zindiki. Wa qala shaykhuna, haka kuma ya ce malamin mu, shi yanzu Biqa'i ne yake magana, malamin mu al-allamatu Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ali ibn Yusuf, wa yu'rafu ibn al-Jazari, Ibn al-Jazari mai Jazariya ku da kuke haddacewa in qira'a, الشافعي في جواب أجاب فيه بكفره. Da aka mishi tambaya shi ma ya ce Ibn Arabi kafiri ne, kama hakahu anhu Ibn al-Ahdal, kamar yadda Ibn al-Ahdal ya ba da labarin Ibn al-Jazari ya faɗi wannan. Wa laqad haddathana shaykhuna shaykhul Islam, ya ce kuma malamin mu, malamin musulunci, allazi lam tara aynaya mithlahu, wanda ni dai idanuwa na ba su taɓa ganin shi ba. Wane ne? Imaduddin Ismail Ibn Umar ibn Kathir. Yace malamin mu Ibn Kathirin shi ma ya ainihin ba mu labari min lafzihi, da bakin shi, ghaura marra, ba so ɗaya ba so biyu ba. Yace haddathani shaykhul Islam, malamin musulunci, al'allamatu qadil quda, babban malami alƙalin alƙalai, Taqiyuddin Abul Hasan Ali ibn Abdul Kafi as-Subki. Duk wani ɗan ɗariƙan duniya ya yarda da Subki. Sannan duk wani ɗan ɗariƙa da ya haddace Jazariya, to ka ce mishi ga jawabin mai Jazariya. Ai yana daga cikin inda ake zaluntar mutane ko mu a yanzu, sai a je a ɗauko wa'azi naka akan aure, ka yi wa'azi akan aure, ka gyara musu yanayin mata, eh, sai a sa wa'azinka wannan a gidan rediyo. Amma wa'azinka akan aƙida fa sai a ce a wannan ba za a sa ba. Haka suka yi aƙidun waɗannan mutanen, sai aka danne su, sai aka ɗibo littattafansu na ilimin ƙira'at da littattafansu na mustalahul hadith da littattafansu na fiqh, sai aka yi ta karanta a mutane. Haka Ɗan Fodiyo, sai a nuna maka ainihin Dala'ilul Khairati na Ɗan Fodiyo, bayanin bida'i shaytaniya fa ba za su fito da shi ba, Nurul Albabi fa ba za su fito da shi ba, Wujubul Hijrati ba za su fito da ita ba. To shi yasa ko malanta kake, in ba kai hikima ba, kafin wani lokaci gaba ɗaya abin da ke bayyana a da'awarka ba shine da'awarka ba. Za su dubi wa'azozin da kake ne, waɗanda suke so kawai su ne za su rinka promoting, waɗanda ba su so kuma sai su rinka daƙilewa. Amma kai da yake ba ka da wayau, to sun yi maka wayau. Ya kamata duk malami ya faɗi wanne wa'azin shi za a je a sa a gidan rediyo ko tashar talabijin. To amma sai wanda yake da manufa. Amma ba ƙauye wanda ya ƙosa a ji muryar shi a gidan rediyo ko a talabijin, wannan shi almuhimmu a ce an sa shi a gidan rediyo. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. To gashi nan yake cewa Malam Aliyu As-Subki ya ce haddathana Shaykh al-Allama Shaykh Shuyukh Qadi al-Qudat Taqiyuddin Abu al-Fath Muhammad ibn Ali al-Qushairi al-ma'ruf ibn Daqiq al-Eid al-qa'il fi akhir umrihi. Bari ku ji a ƙarshen rayuwar Ibn Daqiq abin da yake cewa. Yace li 40 sana ma takallamtu bi kalima illa a'adattu laha jawaban bayna yaday Allah ta'ala. Yace yau shekara 40 ina wa'azi, ina rubutu, duk wata kalma da na faɗi a nan duniya sai da na tattalan mata dalilin da zan kafa a ranar kiyama a gaban Allah. Qala, ya ce sa'altu shaykhana, na tambayi malamin mu sultan al-ulama, sarkin malamai, Izzuddin Aba Muhammad Abdul Aziz ibn Abdussalam ad-Dimashqi an Ibn Arabi. Na tambayi Ibn Abdussalam game da Ibn Arabi. Faqala, sai ya ce shaykhu su'in, shaykhu su'in kazzab. Haka ya kamata a karanta wannan wuri, shaykhu su'in kazzab, ita ce waccan kalmar da na karanta ta da kuskure. Wato mugun malami ne maƙaryaci. Ya qulu bi qidamil alam, yana cewa duniya haka take tun da take. An fahimta? Wato yana da aƙida irin ta gurguzu ko aƙida ta kwaminisanci, cewa duniya ba ta da wani mahalicci, tuntuni haka take kuma haka za ta ci gaba, ba za ta ƙare ba. Don haka wala yuharrimu farjan, baya haramta duk wani farji Na ainihin wata ƴa mace. Kaga wannan fatawa kenan. Sannan sai kuma fatawar Jazari ɗin, ga ta nan ita ma malam ya kwararo ta gaba ɗaya. Ya ce wa minhum al'allamatu Shamsuddin Muhammad ibn Yusuf ibn al-Jazari, jaddu shaykhina al'allama Shamsuddin, qala wa hukmuhu. Wato kakan, bayan mun gama jin ta fatawar Ibn al-Jazari ɗin, to sai kuma kakan shi Jazari, kakan shi, shi kuma ya ce wa hukmuhu bi sihhati ibadati qaumi Nuh lil asnam kufrun. Ko sai Ibn Arabi ya ce ai mutanen Annabi Nuhu da suka bauta wa gunki ai daidai ne, ba wani kuskure. Me za ka fahimta a nan shine aqidar wahdatul wujud. Allah da ke sama Allah ne, to gunki ma Allah ne. Don haka da wanda ya bauta Allah da wanda ya bauta gunki, Ibn Arabi ya ce daidai ne. Shi ne tabbatar da misali dangane da aqidar wahdatul wujud. Wannan malami ainihin Malam Muhammad ibn Yusuf ibn al-Jazari yake cewa ai wannan kafirci ne. Wa qawluhu inna al-haqq al-munazzah huwa al-khalq al-mushabbah. Yace ai Allah mai tsarki su ne waɗannan halittu da kuka gansu da kamanni. Yace kalamun batil, wannan maganar banza ce, mutanaqidun, wanda akwai tufka da warwara, wa huwa kufrun, kuma wannan kafirci ne. Yace wa qawluhu fi qaumi Hud hasalu fi ayn al-qurb iftira'un ala Allah wa raddun li qawlihi fihim wa qawlihi zala al-bu'd wa sayyaruhu jahannam fi haqqihim na'iman kadhib. Ma'ana mutanen Annabi Hud waɗanda suka hangi ne hadari ya taso, amma mecece azaba, suka ce haza aridun mumtiruna bal huwa masta'jaltum bihi. Sai ce ka gani, bal huwa masta'jaltum bihi, abin da kuke gaggawar ya zo Allah ne, azaba ba Allah ne. Hada aridun mumtiruna, hadari, ruwan sama, menene? Allah ne. Sai ke cewa wai da Annabi Hud ya ce bal huwa masta'jaltum bihi, abin da kuke gaggawa ya zo, ma'ana ba suna gaggawa Allah ya zo ba, to ai Allah ne. Yana tabbatar da hadarin da ruwan saman da tasowar su dukkan su Allah ne. Gashi nan dai waɗannan maganganu ya sake kawo kuma ra'ayu Abi Hayyan, wanda shine ne alƙawarin cewa za mu zo da tafsirin shi, za mu buɗe mu karanta. To sa'an nan bari mu ƙarasa isharori. Ra'ayu Taqiyuddin As-Subki wal Fasi waz-Zawawi, duk waɗannan manyan malamai ne. Ra'ayul Bakri, sannan sai kuma ya tsallaka fatwal Albabusi wa Ibn Naqash, duk waɗannan fatoyi ne na malamai waɗanda suka kafirta Ibn Arabi. Sannan sai ra'ayi Ibn Hisham, Ibn Hisham mai littafin Alfiya, sannan sai wa Ibn Khaldun, da Ibn Khaldun mai muqaddima da tarihi, sannan sai ra'ayi Shamsuddin Al-Aizari, sannan sai ra'ayi Lisanuddin Ibn Khatib wal Mawsili, ra'ayin Bisati. Duk waɗannan maganganu ne na ainihin malamai waɗanda ainihin wato suka maganganu dangane da wannan ainihin wato Ibn Arabi da shi da mai aƙida irin tashi. To sai malam ya ƙulla wani fasli a ƙarshe wanda na fara muku ishara da ya ce Albisati wa sharhu litta'iyya. Kamar yadda ko ga a wannan zamanin za ku ga samari na Ahlus Sunna ba su da sauti, haka a wancan zamanin aka yi fama da wannan Bisati ɗin. Matashi ne sunni, amma saboda shegantaka ta 'yan zamani yana ga ya iya larabci, sai ya ɗauki Ta'iyya ta Ibn Farid sai mata sharhi. Sai ne ce wa qad qama fi zamanina nasun hadithanul asnan sufaha'ul ahlam. A wannan zamanin namu an samu wasu mutane masu ƙananan shekaru, sannan masu wautan mafarki. Aradu izhara hadha al-mazhab, suka yi ƙoƙarin bayyana wannan mazhabin. Kun san cewa a Bauchi akwai ɗalibin jami'ar Islamiyya da ya tattara 'yan Boko Haram yau shekara 4 da ta wuce, a ɗakin shi yake karantar da su, a ɗakin shi ya sa su yake karantar da su, saboda tsabar ne yana ganin ga karatu su zo zai karantar da su yadda jihadi yake. Me yasa ba zai karantar da su aqida ba?
Me yasa ba zai karantar da su tauhidi ba? Me yasa ba zai karantar da su fiqh ba? A cikin karatun an zo sai nuna musu ga jihadi. Me yasa jihadi kadai? Amma kuma a yau ya fito yana tabajjujin shi ahli sunna ne, shi salafi ne, shi kaza ne, shi kaza ne. Irin haka ne ya faru a nan. Ma'ana waɗannan sun tashi da bid'a. Yanzu kamar ka tara yan ɗariƙa ne sai ka ce to shikenan kai abin da za ka yi musu karatu kawai akan zikiri. Me yasa sai ka nuna musu kuskure? Dan menene daga cikin shari'o'in Allah kaɗai za ku riƙe zikiri? Dan me ku daga cikin shari'o'in Allah kawai jihadi za ku riƙe? Ko an fahimta jama'a? Me yasa ba za ku riƙe musuluncin gaba ɗaya ba da Allah ya ce udkhulu fi silmi kafa, musuluncin ku shige shi gaba ɗaya? Me yasa ba a riƙe wani juz'i? To me yasa wannan juz'in da suka riƙe shi zaka karantar da su? Misali yanzu kai salafi ne, ka ƙware da nahau, sai wasu 'yan bid'a sai su ce ka zo karantar da su nahau. Kun san cewa a yau a garin nan daga cikin ɗaliban Ahlus sunna akwai masu karantar da 'yan shi'a lugha? Lugha kawai 'yan shi'a suke so a karantar da su. Me yasa ba za a karantar da su aqida ba? A wai lugha kawai su suke buƙata, don haka ni kuma na ƙware akan lugha zan karantar da su. Duk ƙwarewarka akan lugha baka san ilimin aqida ba, ko da muqarrar tauhid buɗe ka karantar da su, a ba su san wannan. Shine waɗannan matasa suka tashi suka yi sharhin wannan ta'iya ta Ibn Farid. Malam ya ce sun yi ƙoƙarin bayyana abin ne domin me? Yanzu duk wanda ya zo yana karantar da kai, bari in gaya ma, ko kwamfuta ka je kana karantar da 'yan shi'a ko, to kana taimakawa 'yan shi'a ne bayyana shi'anci. Ku san wannan da kyau. Ba wai ka karantar da su Arabiya ba, ka ce za ka karantar da su tarihi ka gani za su yadda? To waɗannan matasa suka tashi suka yi ƙoƙarin bayyana wannan ainihin aƙida, ya ce summa akhadhahumullah, sannan sai Allah madaukakin sarki ya kunyatar da su, ya kaskantar da su. Fa kulkilu kulla muqaqal, Allah madaukakin sarki ya ainihin wato wargaza su, ya tumbuke su dukkanin tumbukewa. Wa kana mimma qaluhu anna shamsa albisati hadha minhum. Suka tashi sai suka ce shi wannan bisati nasu ne. Dan Allah me yasa ba za su ce nasu ba ne? Yanzu a ga ka shiga makarantar yan shi'a ko gidan yan shi'a sun amince kana karantar da su, su in suka zo wurin ahli sunna me za su ce? Za su ce kana abin nan wani din ma da kuke cewa naku ai namu ne. Ko kun fahimta jama'a? Wa annahu sharaha ta'iyat ibn al-Farid, sai suka ce ai yayi sharhin ta'iya ta Ibn al-Farid. An gane? Fastub'ida hadha minhu, fastab'ada hadha minhu, shi kuma ya zo yana ƙoƙarin ƙaryatawa. Wa in kana ma qaluhu sahihan, domin abin da suka faɗi gaskiya ne, yayi ko bai ba, yayi sharhin ko bai ba. Hakan in shi'a suka ce kai nasu ne, sai ka ce kai ba nasu ba ne, sai suka ce a ba ku ganin shi yana shiga wurin mu, in ba namu ba wa yake shiga? Ba ku gani yana karantar da yaran mu? Ko an fahimta jama'a? Malam ya ce faqad qada ala nafsihi fi kalamihi hadha wa annahu kharaja min da'irati al-aql, thumma yassara Allah wallahu alhamd al-ittila' ala ash-shar' al-mansub ilayhi, fa idha huwa bari'un mimma farquhu bihi kama kuntu adhunnu, fara'aytuhu qala fi awwali amma ba'd fa hadha kitab sharh qasidat ibn al-Farid wa lubab fath wa sayd lahan ibn al-Farid. Kun gani? Yace sai da na samu littafin na karanta, sai na ga cewa a ashe eh abin da suka faɗi din a jimillance gaskiya ne, amma kuma ba haka ba ne. Da ya tashi me yayi? Ashe yayi sharhin ne don ya bayyana me? Ya bayyana kurakurai da lahanin da ke ciki. Sai ce ala wajhin anna nubayyinu muradahu min kalamihi biqadri fahmina li maqsudihi minhu, ولا يلزمنا صحة ما قاله في العربية لفظا أو في الشريعة معنى أو استحسانا عقلا أو شرعا أو عرفا. Yace to daga baya sai mu gane ashe ya barranta daga wannan abu, saboda da muga sharhin ba yana cewa ya yadda da abin ba ne, a yana cewa mai zai fito da ma'anonin abubuwan karara. Wato sharhi ne wani iri kenan? Al-idahi, zai fito da abin ne karara.
Amma abubuwan da ya faɗi a larabce da ma'anar shari'a, ya ce ba lallai yadda da waɗannan abubuwa ba. Ina fata an gane. To abin da yasa na tsaya mai mana wannan maganar jama'a, saboda na farko dai tukuna babu shakka game da kafircin Ibn Arabi, babu shakka dangane da kafircin Sheikh Tilmisani, Ibn Sab'ina da Ibn Farid. To waɗannan mutanen ko abin da yake wajibi akan kowane musulmi ko ya fito ƙarara a lacce ka ce munasaba ta kama, a rubutunka ne munasaba ta kama, ka fito kai bayani dangane da haka. Ga tafsirin Al-Bahr al-Muhit fi tafsir na al-Imam Muhammad ibn Yusuf, wanda aka fi sanin shi da Abu Hayyan al-Andalusi. An haife shi hijira na da 654, ya rasu 754. Kaga shekara nawa kenan a duniya? Shekara 100 kenan. 654, ya rasu 754, shekara shi 100 a duniya. A ƙashin gaskiya saboda Allah, ban san wani malamin tafsiri wanda yake tsayawa yana duban ayoyin Alƙur'ani da dube na lugha irin shi ba. Allah madaukakin sarki ya yi mishi baiwa game da harshen Larabci fiye da yadda kuke tunani. Saboda haka duk wata aya da ta sarƙafe maka lughatan, ka natsu da kyau, ka zo ka karanta tafsirin Bahar Muhit, za ka ga ya tsaya watsatsake abubuwan ɗaya bayan ɗaya. In ba ku manta ba, dama ran nan mun ɗauko inda muka ce yana magana a kan wata aya ta 17 a cikin Suratul Ma'ida. Da ya zo daidai wannan aya ta 17, laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Bayan da ya gama sharhin ayar da maganganun da ainihin malamai suka faɗi da aƙidojin da suka fita a ƙarƙashin wannan, sai ya ce, wa min ba'd i'tiqadatin nasara istanbata man istatara bil islam zahiran وانتمى إلى الصوفية حلول الله تعالى في الصور الجميلة. Yace to kaji wata sabuwa. Kaga waɗannan aƙidojin na nasara a ƙarƙashin wannan ayar jama'a yayi magana ne dangane da aƙidoji na nasarawa, su ne Yaqubiya da Malkaniya da Nastaruya, ma'ana waɗannan masu cewa Allah yana shi, ga su nan yanzu da Hausa zaka ji ya ce ruhi mai tsarki ya bishe ni. In ka ji ya ce ruhi mai tsarki ya bishe ni, me ya kai baka fahimta Hausar in baka san su ba. Abin da yake nufi yanzu Allah ya shiga cikin jikin shi, don haka duk maganar da yake yi to yana yin ta ne da bakin Allah. Ina da wani aboki jami'in tsaro, Kirista ne, ba da jimawa nan ba ya zo wurina muna hira a masallaci a nan makarantar. Sai ke ce mini shi yana so zai bar wannan aiki, wannan aiki akwai sharri kaza kaza. Sai na fahimci siyasa ce, ni ma sai na ce mishi to ai babban abin me fa'ida yanzu ka bar wannan aikin? Wannan aikin ta hanyar shi kake ci, ta hanyar shi kake sha. Sannan ina da yaƙinin kai da kullum kake ce mini littafi mai tsarki ya ce ba za ka yi sharri ba, ba za ka yi rashin gaskiya ba, ba za ka yi kaza ba. To yanzu nan kana so ka bar wannan aikin ne maƙaryata masu rashin gaskiya su shigo? Sai dafa ne ce malam ka ga maganar nan? Eh. To ba kai ba ne, Allah ne yake yi. Shine mahallin shahid kenan. Sai na ce aya aya. Sai ta ruhi mai tsarki ne bishe kake ke wannan magana, wannan magana magana Allah ce. To kun gani, to yanzu ni ne nake magana, ni na san ni ne. To haka wannan aƙidar idan baka san lawazim ɗinta ba ko, na daga cikin lawazim ɗinta shine in ruhi mai tsarki ya bishe ka, to duk abin da kai shikenan sai a ce to ai Allah ne yayi. Saboda haka je ka ci dukiyar mutane, ka ci kaza, sai a ce a to dan Allah ya yi kaza sai ne. Da haka ne sai su halatta wa kansu duk wani abu da ya haramta. Allah ya kyauta.
Ya ce to daga waɗannan aƙidojin na Kiristoci aka samu wani wanda ya suturce ko kuma wasu waɗanda suka suturtu da sunan Musulunci a sarari, kuma suke danganta kansu zuwa ga sufaye, suka istinbatin aƙida ta hululullahi ta'ala fi suwaril jamila. Idan ka ga wata yarinya kyakkyawa, ko ka ga kyakkyawan yaro, ko ka ga wata dabba kyakkyawa, sai ka ce to Allah ne ya shiga cikin wannan, don haka in ba Allah ba babu wanda yake da wannan kyan. Wa man zahaba min mulahadatihim ila alqawl bil ittihad wal wahda, da kuma waɗanda daga cikin mulhidansu, wato karkatattunsu, suke faɗin magana ko suka ƙudurce aƙidar ittihadu, aƙidar cewa duk abin da ka gani duniyan nan to ainihin ɗaya ne, wal wahada, kuma duk abin da ka gani bai da bambanci da ɗan uwan shi, dukkan su Allah ne. Kal Hallaj, ya ce kamar Hallaju, wa Shuzi, da Shuzi, wa Ibn Ahla, da Ibn Ahla, wa Ibn al-Arabi, da Ibn al-Arabi. To a nan bari in sake muku bayani da yake yau muke cike wannan magana. Da yawanci kamar yadda ka ji a nan, wasu ba sa bambance Ibn Arabi da Ibn al-Arabi. Shi yasa kaga a nan ya ce wa Ibn al-Arabi, ya ka alif da lamun ɗin. Amma Ibn al-Arabi in aka faɗi to shahararren malamin Malikiya ne wannan, ba wanda yake faɗi magana akan shi sai ta alheri, al-Imam Abubakar Ibn al-Arabi. Amma wannan Ibn Arabi ne, shi yasa suke cewa idza urrifa fa'rif, in kaga an kawo ma'arifa al-Arabi to ka san mutumin kirkin ne. Wa idza nukira, in ko aka ce Ibn Arabi aka kawo shi da nakira, fastankir, to ka kyamace shi, kafirin ne. To yake cewa wa Ibn al-Arabi, da Ibn Arabi al-muqim kana bi Dimashq, wanda yake zaune a Dimashq, wa Ibn al-Farid, da Ibn al-Farid, wa atba'i haula, da waɗanda suke bin waɗannan, kabin Sab'in, kamar Ibn Sab'in, wa Tustari, da Tustari tilmizuhu, almajirin Ibn Sab'in, wa Ibn Mutawwif, da Ibn Mutawwif al-muqim bi Marsiya, wanda yake zaune a garin Marsiya, wa Saffar, da kuma Saffar al-maqtul bi Gharnata, wanda aka yi mishi hukuncin kisa a garin Gharnata, Granada, a ƙasar Spain kenan, wa Ibn al-Labbaj, da Ibn al-Labbaj, wa Abul Hasan, da Abul Hasan kana bi Lawraqa, wanda yake zaune a Lawraqa. Wa mimman ra'ayna yarmi bi hadha al-madhhab al-mal'un, na daga cikin waɗanda muka ga cewa har wa yau suna ainihin wato riko da wannan la'ananniyar mazhaba da aqida, Al-Afifu Tilmisani, shine da ake kira Al-Afifu Tilmisani. Walahu fi zalika ash'arun kathira, yana da waƙoƙi waɗanda da yawa. Wa Ibn Ayyash al-Maliki al-Aswad al-Aqta, da kuma ainihin wato Ibn Ayyash al-Maliki al-muqim kana bi Dimashq, wanda yake Dimashq, wa Abdul Wahid ibn al-Mu'akhir, da Abdul Wahid dan Mu'akhir al-muqim kana bi Sa'id Misr, wanda yake Sa'id Misr, wal Aiki al-Ujmi kana alladhi kana tawalla al-mashikha bi Khanaqa Sa'id as-Su'ada bil Qahira min diyar Misr, wanda yake zaune a ainihin anguwar Khanaqa, a ainihin wato anguwar Su'ada a Masar. Wa Abu Yaqub ibn Mubashir tilmiz Tustari, wanda yake almajirin Tustari ne, kana bi harrati Zawila. Wa inna ma sarattu asma'a haula. Abu Hayyan ya ce abin da yasa na kwararo sunan waɗannan mutane ƙarara, wallahi ba don ci mutuncin su ba, nushan lidinillah, na yi ne don ƙoƙarin nasiha ga addinin Allah. Ya'lamu Allahu zalika, Allah ya san haka, Allah ya san haka. To ina son ku riƙe wannan littafi da kyau. Tafsirin Abu Hayyan ne, gashi a cikin mujalladin shi ne na huɗu, wannan taba'a da take ta Darul Fikr, yana da mujalladi 11 ne wannan bugu. Gashi a cikin shafi na 210 ne. Malamin nan aƙalla in ka lissafa za ka same shi ya yi shekaru 600 da kusan 80 da rasuwa ya rubuta wannan abin. Me yasa za a ce a wannan zamanin, bayan ga mutane suna da waɗannan aƙidojin, amma za a ce wai ci gaba da faɗin waɗannan abubuwa ta yadda hankali ne tsakanin musulmi? Jama'a, yanzu a ce komai Allah ne ba zai tada hankali tsakanin musulmi ba? A dubi kare a ce Allah ne. Ibnu Arabi yana cewa wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna.
Yace duk inda aka ga kare, duk inda aka ga alade, to wallahi su ne allolinmu. Wa mallahu illa rahibun fi kanisatin. Ai Allahu ba komai ba ne, fasto a cikin coci shi ake cewa Allahu, amma waɗannan karnuka da alade da ke yawo, wallahi su ne abeban bautar mu. To sai ka ji kuma wani ɗan boko ya ce maka, to kaga wanda ya wannan magana ai mahaukaci ne, yaushe zaka wayo shi? Sai ka ce gaskiya ne, amma kuma me yasa wane yanzu da ran shi da lafiyar shi, shi ma mahaukaci ne da ya ɗauko wannan magana yake kare ta? Wato ku zama kuna iya magana jama'a, kuma ka zama kana iya fahimtar magana, kuma kakka yadda a kauce wa mi'war abin da ake tattaunawa kai, ka ba da muhimmanci a tsaya a nan, kar a maka wayo, ka a zuke. Gashi ne yake cewa Allah ya san haka, wa zalika ya'lamu Allahu zalika wa shafaqatan ala du'afa'il muslimina. Sannan wallahi na waɗannan bayanai ne domin musulmi masu rauni. Wallahi kun ga cikin ahli sunna ko akwai waɗanda da yawa ba su san masu irin waɗannan maganganun kafirai ba ne. Shi yasa lokacin da na bayyana na fara da'awa a garin nan, akwai malamai da yawa na izala an mun haɗu da su. Su nasihar da suke mini, waɗannan irin malamai da kuke magana a kansu, an tabbatar da waɗannan abubuwan daga gare su? Sai ce a ai ba ma magana sai akan waɗanda muka tabbatar. Yanzu misali sai da Abdulkadir, mako mai zuwa za mu zo mu karatu akan shi insha Allah. Muna da yaƙini akan sai da Abdulkadir ba shi da waɗannan aƙidojin da ake danganta mishi. Amma ina za ka iya kare Tijjani akan waɗannan abubuwan? Domin in ka ce to ai Tijjani ba shi ya rubuta ba, sai mu ce kayi gaskiya. Amma a wurin wa aka ji labarin Tijjani? Wurin waɗanda aka ji labarin Tijjani su ne kuma aka ji labarin aƙidar Tijjani a wurinsu. To idan ka ce waɗannan aƙidojin da suke faɗi game da Tijjani ba su inganta daga gare shi ba, sai mu ce to labarin Tijjani ma bai inganta ba. Kenan yanzu waɗannan maganganun kana son a ce ba su? Zai ce eh. Sai mu ce kenan to babu Tijjani. Duk abin da suke cewa kenan, saboda ba za ka kawo littafi ƙwaya ɗaya a ce ba littafin da ya bayyana cewa Tijjani ya rubuta. Duk inda ka ji wata magana ta Tijjani, imma Aliyu Harazimi ko wani daga cikin almajiran shi ko mabiyan shi su suka rubuta. Kenan ba a taɓa jin labarin Tijjani ba ko ɗaya ta hanyar kaset ɗin shi. Tijjani bai da kaset, bai taɓa rubuta littafi da ya bayyana waɗannan abubuwan ya zo hannun mutane ba. Waɗannan mutanen da suka ce mana Tijjani wani mutum ne mai karama, mai kaza, mai kaza, mai kaza, su kuma suka zo suka faɗi waɗannan maganganun. To idan har za ka iya ware mana Tijjani ka ce a karɓe shi a matsayin mutumin kirki, amma waɗancan maganganun da su Aliyu Harazimi suka faɗa mana su kuma ka ce waɗannan maganganun ba su inganta daga Tijjani ba, to wallahi tallahi ba za mu yarda ba. Yanzu sai da Abdulkadiri, ai ga littafin shi muna da shi. Yanzu duk abin da aka faɗi akan sai da Abdulkadir ka ga littafin da ya rubuta da hannun shi, Al-Ghunya li talibi tariqil haqqi wad-din. Yace duk mai neman gaskiya da addini to gashi a ciki ya bayyana aƙidojin shi, wanda in mun zo za mu yi wa littafin bincike na kwarkwata a sassa kuto waɗannan maganganu ka gani. To yanzu misali, duk wani da zai faɗi wata magana akan sai da Abu Ɗabir, sai mu ce ga abin da ya rubuta a kan shi. Kaga to waɗancan maganganun mun san ƙarya ne. Amma in dai har zaka ce mu karɓi Tijjani a matsayin jikan Annabi, mutumin kirki, salihi, hatimul auliya'i, daga kan shi babu sauran wani waliyi, to sai mu ce to kuma waɗannan maganganun ka ji su yadda aka faɗe su? Eh. Ka yadda da su? Eh. To kuma dole ka yadda Tijjani yana da aqidar wahdatul wujud, domin a cikin Jawahir Ma'ani Alil Harazim ya ba da labari, Tijjani ya fassara ayar "Ya Musa innani ana Allahu la ilaha illa ana". Sai Tijjani ya fassara cewa abin da ayar take nufi, ya kai Musa, ni ne Allah, la ilaha, babu wani abu da kaga ana bautawa, illa ana huwa, sai da na zama ni ne wannan abin, don haka fa'budni, ka bauta mini.
Don haka sai ya ce duk abin da aka bautawa to Allah ne bi shahadati hadhihi al-aya. Sai muka ce ya zama arne, sai aka ce to ai kaga ba shi ya rubuta maganar ba. Sai mu ce me kake nufi, ba ta da inganci kenan? Sai mu ce to can ma da aka ce shi cikamakin auliya'u ne, shi jika annabi ne, to ba ta da inganci. لأن الكاتب والراوي واحد. Duk rashin ilimin hadisi ne haifawa mutanenmu ba sa iya naƙadin maganganu, ba sa iya naƙadin maganganu. Sai wani ɗan boko ya zo ya karanta engineering ko economics, sai zaunar da kai kana malami, sai maka wayo a cikin aƙidarka. Kafin kwana biyu shikenan aƙidarka ta canza, manhajin da'awarka ya canza. Dukkansu agencies ne na Antichrist, wakilai ne na Dajjal. Saboda in ana bayyana waɗannan abubuwan jama'a, to hanyoyin Dajjal suna matsewa. Amma ana ci gaba da barin masu bayyana kafirci su bayyana, masu bayyana tauhidi su kuma abin su a yi musu wayau. Wallahi ga suna a Kaduna har tattaro matasa suke yi, suna kiransu tarurruka a GRA. Saboda ne an ji wasu matasa sun feso sun fara da'awar salafiya, sai a tattara su, sai a haɗa musu abinci mai daɗi su ci a wani gida, sai a fara yaba musu. Sai ka ga wannan yau wani mutum ɗaya ya zo, ka gan shi Bayahude ya kwashe gemun shi. Me dalilin kwashe gemu? Shi ba aikin ɗan sanda yake balle ce, shi ba aikin kwastam, shi ba wani abu. Ya yi aiki shekaru 30, ya ritaya, ya ba ya zama tsohon kumurci. Saboda haka kullum yana kalkale gemu, sai gan shi ya fara zuwa wurin matasan nan. To ya zo ya yi hijacking da'awar ne. Sai amma muna jin daɗin wannan karatu da malam yake mana, sai dai kawai waɗannan mutane 'yan ɗariƙu iyayenmu ne, malamanmu ne, ba mu muna ganin malam ci gaba da karantar da mu sunnan nan ta salaf, muna santa. Ma waɗannan maganganu da a basu. So abin da ba a ce shine ya je wurin waɗancan sufaye arna da suke kafirci, su ma ya ce malam ku ci gaba da mana tafsiri da karantar da mu hadisan nan, amma wannan maganar sufaye da sauransu tana kawo rikici, ku batta. Ya je? Bai je ba. Amma kai an zo an yi maka wayo, saboda an je an baka soyayyar kaza, ka je ka ci soyayyen kwai da dankali, ba ƙauye, bakin ka na wari. Wallahi renin wayo ne jama'a. Kuma in ba matasan ahli sunna ba, ba waɗanda ake wa haka. Ga matasan su nan sun fito su ne tawa sunna da ahli sunna rashin kunya, ba wanda yake taka musu birki, ko daga cikin manyan su ko daga cikin waɗannan ƴan boko. Amma ku da zaran wani matashi ya taso cikin ku, sai a ji ana ta taka mishi birki. Idan dai waɗannan mutanen saboda surukanku ne, a cikin ahli sunna ba ku da surukai? Idan dai waɗannan mutanen saboda malamanku ne, cikin ahli sunna ba ku da malami? Yanzu kamar wancan zindiki Adamu Adamu, kana ɗaga darajar Ɗahir Bauchi, kana cewa saboda dattijo ne a ce ba girmama babba, amma kuma kai ɗan iska ka ne wa Abubakar Gumi rashin kunya. Kai dan uwarka ba babba a gidanku? Ko kun fahimta? Wai yana cewa wai yanzu kamar Ɗahir Bauchi shekarar shi 80 da wani abu, wai Dr. Ahmad ba zai girmama shi ba? A daidai lokacin kuma kai kana cewa Gumi Bayahude? To duk ba a tsaya an dubi waɗannan points ba. Wai kawai sai ana ganin a'a to shi kenan, wai AI Adamu Adamu ya faɗi maganganu ne na a zauna lafiya, a rinka girmama manya. Gumi waye shi aka ya koma duniya? Shekarar shi nawa a duniya kafin ya bar duniya? Duk mutumin da ya shekara 40, jama'a, he deserves all respect and regard as a father. Duk mutumin da ya kai shekara 40, wallahi matuƙar baka kai ba, to ya kai ka girmama shi, ka mutunta shi, balle mutumin da kai ma ya haife ka. A daidai lokacin da kai kake cewa a girmama wani saboda dattijo ne, shi wancan fa shi ba dattijo ba ne? Tunda kana magana yanzu ba maganar ɗariƙa ko izala kake ba, kana magana ne akan two points. Na ɗaya shekaru, na biyu ilimi. Shi kuma me aka san shi? A malami. Ok, dan baka yarda da malanta shi ba, shi yanzu ya is worthy akan a wulaƙanta shi shi? So ya kamata matasan ahli sunna, wallahi ku dawo cikin taitayinku. Duk wanda ya zo zai maka wayo, zai hijacking da'awarka, ka ce a ba ma buƙatar irin ka fa. So Presence ɗinka a majalisinmu ba abin da zai ƙara mana illa khabala. Kasantuwar kana zuwa majalisinmu ma sharri ne, don tsohon kumurci ne, baka da amfani. Ina fata an gane. Duk abin da yake kawo haka shine zai zo masallacin ku, yana zuwa sai ya ce a siyo lasifika guda 10 a kawo muku, a siyo janareta, shikenan sai ka ji matasa, sai ka ji sai a tafi da hankalinsu da imaninsu. Ba sa duba me ya kawo shi, me yake so ya yi achieving, ta wace hanya. Wai so ake yanzu kawai ya zama yan bid'a ne za su yi ta magana. In ma mun za mu iya, sai a je a ɗauko malamin Ahlus sunna, sai a ce wai zo zai mana wa'azi akan aure. Aure yan matan amarya ne mu za ka tara muka mana wa'azi akan aure? A zai mana wa'azi akan amana. Amana, tafi ka je ka samu su mana Disamba da su Goodluck, su ne za a wa'azi akan amana. Amma mu amanar uwarwa muka riƙe a hannunmu, balle a mana wa'azi akan amana. Mu aqida muke so a zo a mana wa'azi. Ko kuna fahimta jama'a? Wato za a ɗauko kalimatu haqqin urida biha batil, a tara ku ai muku wa'azi akan aure, illa ce, illa ce ai muku wa'azi akan amana, amma ba shine aula ba. To yana daga cikin hanyoyin Talbis Iblis. Karanta Ibn Jauzi a cikin littafin shi. Idan Iblis ya kasa nasara akan ya hana ka zuwa sallah, to sai ya rabu da kai ka zo. Idan ka zo fa, sai ya hana maka natsuwa a cikin sallar, yadda za ka rasa wani ɓangare mai girma na ladanta. Shine abin da suke yi. Idan za su iya hana ku wa'azi da dabara, a ce ba ka daina wannan wa'azi, ka zo mu kai ka NDA a ɗauke ka kamar ka matashi. A'a, wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafa, haka Qur'ani ya ce, bai halatta mu'mine gaba ɗaya su zama sojoji ba. Bai halatta mu'mine su zama sojoji ba. Ni yanzu ko general na soja ba a naɗa ni yau, in na shiga soja gobe ko ba na so, wannan aƙida ni ita ce aiki na har mutu. Da gaske ne ana son a sami soja, eh, to ga yara a zuwa ɗauke su sun gama sakandare. Amma ni kam, eh, ni nan nawa rabon yake. Wannan dabarar wallahi an yi wa yara da yawa a Kaduna. Ya taso ya fara karantarwa, an ji shi twai, sai ga wannan aka bar shi shekara 30, Abubakar Gumi ya dawo. Sirrin ne mai ƙarfi a Kaduna, ba ku sani ba, suna nan manyan masharranta ne, kuma ba sa tare da kowa sai ahli sunna, ba sa bayyana wurin yan ɗariƙa, amma su suke wa aiki a wurin ku. Sai a ɗauki wannan yaro sai a kai shi NDA, shi kenan sai ka ji masallacin ya yi shiru. Bayan kwana biyu sai ga sun daina zuwa, sai ka shigo cikin GRA din sai ka ji anguwar shiru, masallacin sai ka shiga sai ga kadangaru ne da kwaɗi. Shi kuma an kai shi ina? An kai shi can, yana can. Sai a ce ai ya tafi ɗaukaka addinin musulunci. Wallahi makirci ne. Ba sai a dubi wanda bai fara wannan wa'azin ba, sai a je a kai shi. Ku kiyaye waɗannan abubuwan jama'a, ku san su matasa. Wallahi matakai ne duk na makirci, duk sun gwada su akan mu. Allah ne kawai ya hayar da mu, ba dabarar mu ba. Gashi nan sai malam yake cewa wal yahzaru, kuma in ne wa musulmi wannan bayani ne domin su guji waɗannan irin manyan kafirai. Fahum sharrun min al-falasifa, sun fi 'yan falsafa, sun fi girkawa kafirai waɗanda ba su yarda da Allah da annabawa ba, to sun fi su sharri. Allazina yakzibuna Allah ta'ala wa rusulahu, waɗannan falasifa, philosophers waɗanda suke cewa babu Allah, manzannin Allah ma ƙarya ne. Wa yaquluna bi qidamil alam, waɗanda suke cewa duniya dama haka take, ita te kanta tuntuni ba wanda ya ta. Wa yunkiruna al-ba'th, kuma suka ce ba tashin duniya. Abu Hayyan ya ce wa qad aula jahalatun mimman yantami litasawuf bi ta'zimi haula. Abin da yasa muke wannan bayani saboda na san jahilai da ke jingina kansu zuwa ga sufanci, to sun jarabtu da girmama waɗannan. Shi yasa na ce wannan littafi jama'a ya kamata a samu wani malami salafi a tsakiyar birnin Kano ya sanya karatun shi a karance shi ka a yi sharhin shi, Kanawa za su fahimce shi. Don wannan irin aƙidun a duk Najeriya ta arewa ba inda aka fi yaɗa su irin garin Kano, a soro da waje. Aƙida ta wahdatul wujud, aƙida ta uluhiyya.
Ana tafiya kawai sai ga mutum ɗan iska ya watse haka a tsakiya, ya yi galau, kudaje sun cika bakin shi. Sai a ce ya yi fana'i ne, sai ga ana ta jefa sadaka. Ɗan iska in ya lura an tara sai ya watsake, kuma sai ya mutsitsike kuɗin sai ya cusa aljihu, sai ga addu'a ya shafa. Don haka in ya ɗin nan ko sai ga mata suna ta fitowa ana ta zaman tahiya kusa da shi, ana jiran ya farfado, saboda in ya zo shafa addu'a a shafa da shi. Ɗan iska can da daddare sai ga ya ɗauki gospel shi ko ya rangada hula a gaban goshi, ya yi sabon gari, ya tafi iskanci. Kai mu fa mun san su fa. Waɗannan, wallahi waɗannan ko shakka ba ne nan ya ce musu yin iska. Da gangan zai je ya sawo kaya, ya je ya samu wani mayani ya nannaɗa a kawo nannaɗa aka, ya je ya samu abin nan alkyabba guda uku ya zuba, ya samu jamfofi ya sa. Yana cikin tafiya yana la ilaha illallah watsal, sai watsi haka shikenan. Sai ta zuba sadaka, sai ya lura ta taru tukuna, yana nan yayi galo ba su ma ba dan iska, ba wani fana'i wallahi. In ya ga ta taru shikenan sai ga ya tara, ya tara haka. Kai yanzu mutumin da ya fana'i a cikin halara Allah ina ruwan shi da kuɗi ba in ya tashi sai tattare ya cusa aljihu shikenan, in ya ɗaga hannu shikenan sai ga duk an taru. Za ga mutum kamar 100 fa a rage sai ce fatiha shikenan. Ce oh, bawan Allah, Allah ya da mana da kai, Allah ya da mana da kai. Sai wata 6 bai zo ba, turan da ya zo ya watse ko turan nan mutum 500 za a gani. Atamfofi, shaddoji, takalma sababbi ana ta zubawa. Ha Kano, ai ina gaya muku su Malam Jafar ai ba ƙananan bayan Allah ba ne da suka tsaya suka rugurguji waɗannan yan bid'a. Wallahi shi yasa ko ku nemi tafsiran Malam Jafar wanda yake a Kano ba a Maiduguri ba, nan ne za ku gane Malam Jafar mufassiran. Tafsirin da yake a Gadon Kaya duk ranar Juma'a shine ake sa a tashar sunna ɗin nan. Waɗannan tafsiran ba ma irin su ɗaya da na Maiduguri ba. A nan kam aƙida yake shimfiɗawa, zallan aƙida. Don wallahi ai tuni wani mawaƙi yake faɗi, ya ce al'amarin garin nan sai dai ɗan garin nan ko mutumin da ya zauni garin nan. Ai Kano in ba ka santa ba, wala ba a ɗauke ka daga Katsina ko Sokoto a kai ka Kano, wala san ba za ka yi wa'azin da ya dace ba. Amma bidi'o'in Kano, to in aka gama rubutun bidi'a to ya kamata a ce bid'atu ahli Kano, al bid'atul kanawiyya, bakanwar bid'a. Duk wani ƙaramin dan bid'a daga nan Zaria ko Sokoto ko Katsina in ya je can ko Bilal zai cewa ba su dan izala ne, dan izala ne ba su ce hawa malam Kano, Kano kai baka ji ba wannan da muka sa kasa din shirin nan, ya ce in iska mu ma ba kun zo wali kabarin uban mu za ku mai da shi wali ba, muka ce ba ma so ba mu yadda ba. Eh ko kawai yana tafiya zai ga wani kabari kawai shi kenan sai ce wali saba likita, shi kenan sai ka ji ana cewa wali saba likita ya bayyana. Wallahi sai ga mata dubu, kuma wallahi in ka hana matarka zuwa ko wallahi sai a kashe aure. A ce za ta je wali, za ta je ta wali ta samu albarka, ka hana ta, to ba za ta koma gidanka ba. Saboda haka mata a Kano ba sa neman izinin mazaje in za su tafi waliyai. Tafiya kawai za ka dawo ne, ina matarka, sai a ce ta tafi waliyai, sai dai kai shiru. Duk maganar da ka tofa in aka rawaice ta ta je gidan surukanka ka shiga uku. Ta tafi waliyan kuma wallahi in iska ne kai wannan gayyar su Nasir Kabar, kana jin wannan ya faɗa, ya ce sai su je kawai saboda ƙarya, zuwa da bata taɓa sanin maza ba nan za a ɓarka ta, shi ne zuwa waliya. Bakano ne dan uwansu yake faɗi. Allah ya kiyaye. To malam ya ce wa qad aula jahalatun mimman yantami litasawuf bi ta'zimi haula'i wa iddi'aihim annahum safwatullahi wa awliya'uhu. Yace abin da yasa na tsaya ni wannan bayani, hakika an samu wasu jahilai da ke dangantuwa zuwa ga sufanci sun jarabtu da girmama waɗannan da ka ji na ambata. Yace shi yasa na ga na lissafa su kaf.
Waddi'aihim, da kuma da'awar waɗannan jahilai da suke annahum safwatullahi wa awliya'uhu, cewa waɗannan su Shehu Tilmisani, su Ibnu Arabi, su Ibnu Farid, wai waɗannan wai zaɓaɓɓun bayan Allah ne wa awliya'uhu, kuma waliyan Allah ne. Warraddu ala nasara wal hululiyya, ya ce haka kuma na tsaya ne raddi ga kiristoci da masu aqidar hululiyya, cewa Allah yana shiga jikinsu, wal qa'ilina bil wahda. Yace ka sani da cewa raddi ga kiristoci ko da raddi ga masu cewa Allah ya shiga jikinsu, wal qa'ilina bil wahda, da kuma raddi ga masu cewa komai Allah ne, huwa min ilmi usuluddin, yana daga cikin ilimin aqida, yana daga ciki raddin fa. Don kar kawai a maka dabara a ce a ka zo ka karantar da mu kawai Allah ɗaya ne. Bai yiwuwa a karantar da Allah ɗaya ne sai an yi magana waɗanda suka ce Allah uku ne. To in ba za a magana waɗanda suka ce Allah uku ne, sai an yi magana waɗanda suka ce komai Allah ne. Bai yiwuwa a karantar da Allah kaɗai ake bautawa, ita ce illallahu, sai an karantar da la ilaha. Wannan rikicin nan da kake tunani wai ba ka so ya faru ko ya faru ga annabi, ba dan ya zo ya ce a bauta Allah ba, sai dan ya ce la ilaha illallahu. Sai suka ce a ja'ala al-alihata ilahan wahida, duka allolin ya mai da su sun zama ɗaya. Su ba jayayyar su a bauta Allah ba, a'a, ya bari a ci gaba da bauta Allah, amma gumaka ma a ci gaba da bauta musu. Hadal mihwar, wannan ne abin tattaunawa. Mu ma jayayyar mu kenan. Su yanzu ba su da ja, sun yadda a bauta wa Allah, amma kuma a haɗa da waɗannan. To haɗawa da waɗannan ɗin shi ya mai da su su ne magaba su Abu Jahal, su ne magaban su Abu Lahab. Waɗannan ɗin a yanzu su ne matsayin Lata da Uzza da Manata. Rannan ba mun sa murya wani arni ba, me yake cewa? Barhama wahdahu la sharika lahu la ilaha illa huwa la kaza kaza. To yanzu shi wannan arnin ma gwamma Abu Lahab da shi, dan shi Abu Lahab ya yarda ma cewa a bauta Allah sannan a hada da Lata da Uzza. Shi ko wannan arnin yana cewa ne Barhama shi kadai ne, bai da abokin tarayya, lam yalid wa lam yulad. Ka ji fa, mushrikan Makka kaf da ijma'in su ba su taɓa haɗuwa akan Lata da Uzza a ce masu lam yalid wa lam yulad ba. Amma kaga shi arni. To kuma ka kewaye duk ƙasar nan ka je ka sa wani ɗan boko wannan ƙasar ɗin ka ce ma wujhatu nazarika bin nisba li hadha, me za ka ce game da wannan? Sai ce wannan ai mashirmanci ne. Sai a ce amma ƴaƴan musulmi ya tara ai su ne mishi waƙa. To kai in kai raddi kai ne sai a turo maka manya a ce wai kai mai hankali ne, yaushe za ka biyo waɗannan ƴan iska? Sai ka ce to ku fito gidan rediyo ku ce ƴan iska ne. Eh, ku fito gidan rediyo ku ce su ƴan iska ne. In dai kuka ce su ƴan iska ne, to na gane cewa eh da gaske abin da kuke faɗa mu. Amma ni da ku nan kun zo kun ce waɗannan ƴan iska ne, ko kuma ku kira mu da su ku ce amma ko ƴan iska ne. Kai kuma malam tun da mai hankali ne da Allah ka daina kula su. Wallahi tallahi idan ba za a yi haka ko za mu daina magana a kansu, domin za mu bar su ne da su da su za su koma su ne musu raddi. To amma ba za su iya yin haka ba. Saboda haka duk yana daga cikin takhatiti na wayo da ake so ainihin aiwa da'awa ta ahlus sunna. Waɗannan bayanai kaf ga sunan na karanto su ne daga tafsirin al-Imam Abu Hayyan al-Andalusi, al-Bahr al-Muhit. Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Jama'ar musulmi, da waɗannan maganganun ne za mu karkare maganganu masu tsawo da muka yi ainihin akan Ibn Arabi da kuma ainihin wannan aƙida tashi ta wahdatul wujud da makamantansu, da ainihin su Ibn Farid da aƙidojinsu na wulaƙantar da Allah da sauransu. Amma ina son ka san waɗannan arnan fa suna da yawa. Waɗannan da Abu Hayyan ya faɗi kaɗan ne. Wannan ka karanta wannan littafi Tabaqatul Kubra ta Abdul Wahhab Sha'rani, zaka ga irin su. To daga cikin sharrin wannan littafin, shi sai da ya fara faɗin bayan Allah na gari irin su Abubakar Siddiq da sauransu, sannan kuma sai biyo baya da waɗannan irin ƙazamai waɗanda yake zindiƙai ne, mazinata, 'yan luwaɗi, masu tare dabba a cikin jama'a suna ɗaukan azzakari suna sawa, masu munanan kalmomi.
Amma kuma sai ka ji yana ainihin kamba masu. To kana buƙatar ka samu wannan littafi At-Tabaqatul Kubra ta al-Imam Abdul Wahhab Ash-Sha'rani. Na ce al-Imam ne kamar yadda suke faɗi, amma wallahi imama ta musulunci wannan bai da ita, domin laisa min ahli tamyiz, ba ya iya tantance tsakanin Abubakar Siddiq da waɗancan zindiƙai waɗanda mutum ya zo ya tsaya a kan mimbari ya ce ashhadu an la ilaha lakum illa Iblis alaihi salatu wassalam. Mutum ya miƙe ce ina shaidawa ba ku da abin bautawa da gaskiya sai Iblis, kuma sai ce alaihi salatu wassalam. Mutane suka ce ya kafirta, sai Sha'rani ya ce ka gani, ai abin da ya faɗi gaskiya ne. Ɗahiru Bauchi ma yana wannan misalin. Sai wani shehi ne yana cikin tafiya, sai ya ainihin dira a wani wuri, sai ya ce na dira akan Allahnku. Sai suka ce ya kafirta, suka kashe shi. Sai wani ya ce a ɗaga wurin, ana ɗaga sai aka ga kuɗi. Sai ya ce kun gani abin da ya sa? Ya ce saboda ya san kuɗi kuke bautawa. Sai ya ce don me zai magana da mutane da abin da kwakwalwarsu ba za ta ɗauka ba? Mutum ya zo ya same ka ya ce da kai arne, arne, sai ka abin da zai ce ai ba haka yake nufi ba. Abin da yake nufi, yana nufin kalmar Hausan aka ce ar, ar shine tafi ka ba mu wuri. Kawai abin da yake nufi kenan, yana korar ka ne. Za ka fahimci wannan? Zai same ka ya ce maka shege ne kai, sai ka ce ai ba wani abu ne, ai kawai ina yaba maka ne. To ire-iren waɗannan kalmomin don menene za ka yi magana da mutane da abubuwan da ba za su fahimta ba? Da haka ina son duk wanda ke ji na ko yake sauraron karatuttukan nan ya samu wannan littafi a Tabaqatul Kubra ta Abdul Wahhab Sha'rani, ya biya karanto tarihin waɗannan mutane da su ainihin wato wanda Sha'rani ya rinka kawo su yana faɗin munanan abubuwa a kansu, amma la haula wala quwwata illa billah, sai ka ji yana yaba musu akan ainihin haka. La haula wala quwwata illa billah. Sai ka karanta littafin a Sheikh Uryan, za ga wani ya zo yana huɗubar Juma'a tsirara, ya taho tsirara, wani ya haɗu da jaka sai ce a riƙe mishi kanta, sai ainihin sadu da ita. Sai aka ce duk waɗannan abubuwan karamomi ne na waliyai waɗanda kai da kake da ilimin zahiri sai ka ce ainihin wannan abin ba daidai ba ne, amma wannan suna da ilimin baɗini. Su waɗannan su ne safwatullahi, su ne zaɓaɓɓun auliya'ullahi. Sannan sai wannan arnan Ibnu Farid da ainihin ta iya shiga shi da sharohinta da suka zauna suka yi. Duk waɗannan baki ɗaya mutane ne waɗanda yake sun kafircewa Allah. Haka Ahlus sunna ku karanta waɗannan littattafai, waɗannan aƙidoji a yanzu ana yaɗa su musamman a wannan ƙasar. Kana jin wancan da muka sa ƙasar ɗin shi makon da ya wuce yana cewa ne yaushe za a ce aƙidojin da sai masu hankali ake faɗawa, za a faɗawa waye su fito suna faɗan su. Ma'ana yana furuci da waɗannan abubuwan kenan. To su ne yanzu manifestation ɗin ne. Su waɗannan manyan in ma sun saka ya waɗannan ƙananan sai su fito da su. Da abubuwan ba daidai ba ne a mahangar shari'a ko a mahangar ɗariƙa, ba sai mu ga waɗannan manyan sun fito suna inkarin waɗannan abubuwan. To amma kai ce sai zama ba sa inkari. To tunda ba sa inkari ne zai biyo baya? Sun amintu da su kenan. Sun amintu da su kenan. To dole ne ku tashi ku raddin waɗannan abubuwan, kuma raddin wallahi za ku yi ne da gwargwadon yadda ta kama. Akwai abin da za ku yi raddi, raddin waƙa da waƙa, akwai abin da waƙa ce za ku yi raddin ta da karatu, akwai abin da karatu ne za ku yi raddin shi da karatu, akwai abin da yake wauta ce za ku yi raddin ta da ainihin ilimi. Ire-iren maganganun da su Hadi suka rinƙa ɗan gidan Ɗahiru Bauchi maganganu ne na wawaye, da ire-iren maganganun da ainihin waɗannan suka rinƙa yi, wannan mai guduma, maganganu ne na wawaye. Ka tashi ka loda ƙur'anai guda biyar a kanka, kana cewa wallahi tallahi idan manzon Allah bai yi maulidi ba to waɗannan ƙur'anin su cika. Ai ba haka ba ka faɗi ba, ba sai ka rantse ba. Sauke ƙur'anin, buɗe ka karanta mana ina ne manzon Allah ya maulidi. Ba sai ka rantse ba, a buƙatar rantsuwa. Kawai ka buɗe ka ce ga sha aya kaza manzon Allah ya maulidi, ga sha cikin hadisi kaza manzon Allah ya maulidi, ba ka buƙatar sai ka rantse.
Ka zo kana rantsuwa Allah ku da iyayenku ba mushrikai ba ne, me ka rantsuwa? Sai ka rantse ne tukuna ku ba mushrikai ba ne? Me ka rantsuwa? Ka taba jin wani sahabi ya rantse da Allah shi ba mushriki ba ne? To me kake tsoro dan an ce maka mushriki? Ya tabbata kai mushrikin ne kake shakka ko me kake da kake dora Qur'ani? Duk ire-iren waɗannan jama'a tun da suna bi suna ɓadda jama'a, wallahi sai kun rinka bin arna ku ne musu raddi lungu lungu. Waƙa ce to bata fi waƙa ba, baki ne bai fi baki ba. Sannan duk wani munafiki da zai sawo rigar shi tsohon soja ne, shi tsohon kaza ne, ya zo zauna a majalisin ku yana neman ya hijacking, ya ƙwace da'awar ku, ku ce mishi a'a wallahi la marhaban bika, ba maraba da kai ba, sam baka samu shiga ba, baka da kujerar zama. In ba haka ba bai yiwuwa jama'a a ce da'awa ahli sunna ce kawai za a je a sai mata janareta sai a canza ta. Da'awa ahli sunna ce kawai wai ganin wani a wuri sai ainihin a sauya ta. Allah ba zai yiwu ba. Gaba ɗaya ku ɗauke wa kanku cewa sai kun gina makaranta kaza, sai da masallaci iri kaza za ku yi wa'azi. Wallahi ku ɗauke wa kanku. Ku ɗauka ko filin tsakar gida ya isa ku yaɗa da'awa. Don haka ba wanda zai zo muku barazanar saboda zai gina muku masallaci, yana da terms and conditions, yana da ƙa'idoji da sharuɗa. In kun kiyaye kun kiyaye, in ba ku kiyaye ba shikenan. Jama'a, nan za mu saurara insha Allah. Muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.